Rahmanir Rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna dare na 23 ga watan Sha'aban, wanda yanzu ya rage muna 'yan kwanaki kaɗan. Yau kuma muna shekara 1447 hijiran manzo daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yau muna 9 ga watan 2 shekara 2026 miladiya. Ga mu a farfajiyar makarantar mu ta Madrasatul Khalid bin Walid Islamic Academy da ke nan kusa da Police Staff Quarters, ma'ana gidajen polisawa da ke Adamawa Road, Dutsen Kura Hausa, a cikin garin Minna, jihar Neja. Idan ka zo ta Adamawa Road, in ka shigo, ko ta Okada Road bayan Habibu Sha'ibu, layin da ya shigo Air Force Mess ko Officers Mess, in ka shigo za ga akwai signboard, akwai masallaci na wannan makarantar. Yau alhamdulillah, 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 alhamdulillahi ala hadhihi ni'ima. Muna ma Allah godiya, muna ma Allah godiya, muna ƙara godewa Allah da ya kama wannan matsayin a wannan makarantar. Yau yanzu ya rage 'yan kwanaki kaɗan a yi azumi. Da samun wannan wurin da yin aikin nan da muka kama, za mu shiga azumin na uku kenan da samun wannan wurin. Yau alhamdulillah mun cike, an gama muna rufin, an yi rafta, an buga kwano a yau 9 ga watan nan na 2 shekara 2026 miladiya. Alhamdulillah, Allah muke roƙo da sunayensa kyawawa, Allah muke roƙo da siffofinsa kammalallu cikakku, Allah muke roƙo wanda shi ya cancanta a roƙe masa, shi ya cancanta a roƙonsa, shi ne kaɗai wanda bai da kama bai da kini. Muke roƙonsa Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa dukkanin waɗanda suke sanadiyan da aka zo wannan matsayin na wannan aikin. Kar ku manta, kamar yadda muke faɗa kowane lokaci, makaranta ce ta Islamiyya, ba makaranta ba ce ta boko. Islamiyya ce zalla, Alkur'ani, sunna, Alkur'ani, hadisi, tarbiyya. Yau Allah ya kai wannan matsayin. Wannan wurin fa hawa biyu ne, hawa ɗaya ne, hawa ne. Gashi an yi na farko, an yi na biyu. Allah ya taimake Muhammad kai wannan matsayin. To ƴan uwa musulmai masu taimaka mana da taro sisin su, wasu 1,000, wasu 500, wasu 200, wasu ₦100, wasu 10,000, wasu 100,000, wasu 500,000, wasu miliyan 1, wasu miliyan 2. Cikin ikon Allah wannan makarantar ta kai wannan matsayin. Kar ku manta fa, wannan makarantar da ake gini fa ba wani ya ɗauki nauyi ba, ko gwamnati ba wani ya ɗauki nauyi ba, ko wani ɗan siyasa ba wani ya ɗauki nauyi ba, ko wani ɗan kasuwa. Illa iyaka wani ɗan kasuwa mai neman aljanna ya sai wannan wuri ba da shi waƙafi. Da wannan taro sisin nan da kuke ganin muna fasu mu ce wani bawan Allah ko wata baiwa Allah ta bayar ba tare mun ambaci suna ba, da wannan kuɗin ne har kuka ga mun kawo wannan matsayin. Allah ya taimake mu, gashi mun rufe. To ƴan uwa musulmi, muna muku godiya. Duk wanda ya sa nairarsa a cikin wannan aikin, Allah ya saka masa alkhairi. Duk wanda ya sa sisinsa, wanda ya sa dubbansa ko miliyoyinsa a cikin wannan aikin, Ubangiji Allah ya mayar masa da abin da ya fi alkhairi. Ubangiji Allah ya aje mai lada ranar tashi kiyama, ya ga wannan lada a cikin littafinsa na dama. Ubangiji Allah ya saka muku alkhairi. Wallahi ba mu da abin da za mu ce face abin da manzo sake cewa, duk wanda ya maka aiki mai kyau, duk wanda ya maka alkhairi, ka ce jazakumullahu khaira. A wata ruwa manzo Allah ya ce duk wanda ya maka abu mai kyau ka ce jazakumullahu khaira, ka kure wajen mi, ka kure wajen godiya. Allah ya saka muku alkhairi. Jazakumullahu khairan jaza. Allah ya saka mu ƴan uwa da abokan arziki, maza da mata, na kusa da nesa da alkhairi. Muna godiya, Allah ya saka alkhairi. To ƴan uwa, ba an gama ba ne, yanzu dai an rufe, an yi maganin ruwa. Insha Allah ta'ala in ruwan sama ya zo ba za mu ce muku ruwa na gudana ba, an rufe wannan wurin. Yanzu dai abin da ke gaban mu ayyuka kuma na gaba. Ubangiji Allah ba ku iko, za mu samu ku, za ku gani ɓangaren abin da shafi fafin da za a yi, a sa pipe na zuwa wayarin din da za a yi, za a zo a sai waya da za a yi wayarin din wannan wurin. Za mu sa muku adadin abin da ake buƙata. Ana buƙatar kuɗin wayannan aikin, banda fankoki, banda socket, kusan miliyan 4 da wani abu. Za mu sa muku, za ku gani. Ana buƙatar ƙofofi dukkan in banda wannan hall ba inda aka sa ƙofa. Ana buƙatar ƙofofi, burglary, windodi. Za mu samu ku na ƙofofi da burglary, an riga an yi mana lissafi abin da muke buƙata, za mu muku fasin su. Ana buƙatar filasta, kun ga yadda wurin yake, za a yi filasta. Ana buƙatar a yi tile, ana buƙatar ceiling ko kuma ka ce POP a dukkanin azuzuwa. Azuzuwa ne manya-manya, akwai ɗakin taro a saman banda na ƙasa, akwai azuzuwa manya-manya guda biyu, akwai azuzuwa guda tara wanda suke ƙananan azuzuwa, akwai ajin da ake karɓar hadda, akwai ajin da ake yin exam da sauransu. Duk za mu nuna muku. Aiki ne wanda har yanzu akwai aiki. Yan uwa musulmai, muna neman ɗaukin ku, ku taimaka, musamman ga azumi na zuwa, ku yi aikin alkhairi. Allah ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Duk wanda ya mai kyau guda ɗaya yana da linki guda 10.
Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa man amila salihan fali nafsi, duk wanda ya mai kyau dan kansa, wanda duk ya mai kyau dan kansa. Manzo asan ya faɗa cikin hadisi ingantacce, ya ce kowane mutum yana ƙarƙashin inuwar sarkarsa sai an hatta yufsalu bainan nas, har sai an raba tsakanin mutane, ma'ana sai an gama lissafi, sai an gama hisabi, kowa ƙarƙashin inuwar sarkarsa gwargwadon abin da ka bayar. Babu abin da za ka yi ma hidima a rayuwar nan ka samu alkhairinsa duniya da lahira fiye da Alkur'ani. Babu abin da mutum zai ma hidima ya cire dukiyarsa ya yi ya gina wallahi fiye da makaranta, makarantar da ake karatu, tsagoran karatu, tsantsan karatu, lailan wa nahara. Kar ku manta mun shiga ga muku wannan makarantar, ku dubi ɗalibai ne cikinta, wanda ko da asuba ka zo za ka ga ɗalibai sun cika makarantar nan. In ka zo da rana mata aure ɗalibai sun cika makarantar nan. In ka zo da yamma ɗalibai sun cika wannan makarantar. Kai yanzu haka akwai ɗalibai suna nan suna shan ruwa, waɗanda sun yi azumi, waɗanda suke na kwana na islamiyya. Muna ɗaliban da suke kwana islamiyya yanzu waɗanda suka zo daga ƙauyuka daban-daban sun kai mutum 30, wanda yanzu haka akwai wasu suna nan zuwa, wanda suke zuwa suna karatun Alkur'ani, suna haddace Alkur'ani, suna koyon Alkur'ani a wannan makarantar. Akwai ƙananan yara, akwai manya, ba bara suke ba, kullum muna faɗa. A'a, sun zo ne su kwana a makaranta, su abinci ana turo musu daga ƙauyukansu, suna dafa abincin su da kansu. Duk akwai inda za a gina musu gidaje, akwai inda za a gina musu ɗakuna a baya, yana nan za ku ga wata inda za a gina musu ɗakunan su. Duk muna buƙatar taimakon ku. In wani ya zo ya ce shi zai yi, sai ka zo ka fara tun daga ƙasa, kai gidajen baƙi, kai gidajen ɗalibai masu kwana, wanda zai taimaka mana sosai ƙwarai da gaske wajen tarbiyyar yara. Ƴan uwa musulmai, a manzo Allah faɗa cikin hadisi ingantacce ce, idan mata ibn adam in qata amaluhu ko in qata minhu amalu illa min salat. Idan ɗan adam ya mutu fa duk aikin sa ya tsaya sai face daga abubuwa guda uku. Sadaqatul jariya, wannan sadaqatul jariya ce. Wannan gidan ba na kowa ba ne, wannan makarantar ba ta kowa bace, makaranta ce ta al'umma, ba mai gadanta, ba wanda ya sayar da ita, ba wanda ya sai ce ya ba da ita kyauta. Shine sadaqatul jariya. Aw ilmin yuntafa'u bi, wannan makaranta ce ta Qur'ani, babu ilimin da za a amfana shi fiye da Alqur'ani da sunna, kuma sunna tsagwaranta ala fahmi salaf salih, akan fahimtar magabata. Kowa na ganin wannan makaranta take. Shine aw ilmin yuntafa'u bi aw waladin salihin yad'u. Ba inda zaka samu da mai zaka addu'a fiye da ka gina ƴaƴan wasu, kai ma ka gina ƴaƴan wasu sai ka samu naka. Ga yaran nan suna ta karatu, ku zo ku taimaka ya jama'a musulmai. Manzon Allah sun ya faɗakar akan taimakon addini. Allah ya ja hankalin mu akan faɗakar da addini, akan taimakon addini. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku suka imani, ma lakum idza qila lakum, me ya same ku ne idan an ce da ku infiru fi sabilillah, ku zo ku taimaka, ku fito domin Allah. Ithaqaltum min al-ardi, sai ila al-ardi, sai kuna ɓuɓɓoyewa, kuna sulalewa a ban ƙasa. Araditum bil hayatid dunya, yanzu kun yarda da duniya ne min al-akhirah akan lahira. Fa ma mata'ud hayatid dunya illa qalil. Rayuwar duniya fa ba komai ce face kaɗan, ba ta da wani yawa. Allah ya ce ha antum, ya ku wa'annan, ha antum haula'i tud'auna, ana kiran ku litunfiqu fi sabilillah, domin ku ciyar dan Allah. Fa minkum man yabkhal, akwai wanda ke rowa. Wa man yabkhal, wanda ya rowa, fa inna ma yabkhalu an nafsi, ya rowa dan kansa. Wallahu al-ghaniyyu, Allah shine mawadaci, ya wadata. Dan ka taimaka ma addinin sa shi ya wadata, ba shi zai amfana, kai ne zaka amfana. Wa antumul fuqara, ku talakawa ne, kuna da buƙata, mabukata ne. Wa in tatawallu, in kuka juye baya, yastabdil qauman ghayrakum, Allah zai canza wasu mutane da ba ku ba. Thumma la yakunu amsalukum, mutanen ba su taɓa kasancewa kamar ku. Kamar yadda kuka sani, wannan makarantar ba mun ce sai mutum ya ba mu kuɗi ba, ba mun ce sai ka ba mu kuɗi ba. A'a, ka zo da kayan aikinka, sai mu baka ma'aikatan mu da muka yarda da su su yi mana aiki lafiyayye, sai su yi maka aiki, sai ka biya su, sai ku yi lissafi. Ka zo da kayan aikinka kawai ka yi aiki, ba sai ka ba mu kuɗi ba. Dole ba ne mutum ya ba mu kuɗi. A'a, abin da muke buƙata a yi mana aiki. Wannan makarantar tana da account ɗinta wanda ke tsayayyen account. Mai neman makarantar mun faɗa mun ce idan ka zo Adamawa Road, Dutsen Kura Hausa, kusa da police staff quarters, in ka zo bayan Habibu Sha'ibu, ka yi tambaya ina ne makarantar Khalid bin Walid, ko ka yi tambaya ina ne madrasatul Khalid bin Walid, ko kuma ka yi tambaya ina ne makarantar Malam Tijjani. Idan ba ku manta ba, wata da ya wuce 10 ga wata, wannan makarantar ta yaye ɗalibai guda ɗaiɗaiɗai har mutum 17 suka haddace Alkur'ani, maza da mata, har da mata aure. Sannan kuma ta yaye ɗaliban da suka yi tartil karatu na biyawa mutum 77, wanda makarantar ta yaye a 10 ga wata da ya gabata, watan 1 na Januwari, wanda yanzu muna da hafizai tsayayyu na wannan makarantar mutum 10, mutum 45 ga 17, kusan mutum 60 da wani abu a wannan makarantar. Wannan makarantar ana musaffa ta Alkur'ani lokaci-lokaci, ana musaffa na mako. Wannan makaranta ana haddace Alkur'ani, saboda haka makaranta ce ta hadda. Wannan makarantar na da account lamba wanda ke sanya turo da kuɗi. Account lamba ɗinmu shine kamar haka: 032467552. Zan sake maimaitawa: 2032467552. Shine da Hausa 20324675552, First Bank.
Madrasatu Khalid bin Walid Islamic Academy, ko ka kira lambar waya na domin ka ji ƙarin bayani. Wani ba Allah ya kira ni ta WhatsApp domin ya ga ana ta posting, ana ta taimakawa wani makaranta ne. In ka kira wannan lamba 07033085478, insha Allahu za ka ji mu, za mu yi magana da kai ko mu tura maka abubuwan da muke yi wanda ake yi na makaranta, ka gani yadda za ka samu yaƙini ko ka zo ka yi aiki. Ubangiji Allah ya saka mu dukkan waɗanda suka taimaka a wannan makarantar. Duk wanda ke da niyyar taimaka bai da shi, Allah ya hore masa. Waɗanda suka bayar, Allah ya saka masa alkhairi, sa mu tare a cikin lada. Waɗanda ba su lafiya a cikin mutanen mu, Allah ba mu lafiya. Iyayen mu, Allah ya saka masa alkhairi, biya su gida a jannatul firdausi. Wanda ya sanadiyar sai wannan wurin, Ubangiji Allah ya ƙara ma dukiyarsa albarka. Duk wanda suka taimaka, Allah ya ƙara albarka a cikin dukiya, ya ƙara albarka a cikin zuriya. Allah ya sa mu gama duniya lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.